Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mana Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Intisar ta zo majalisar sai Imam, inda take ci mai mutunci da gaya mai babu shi babu ita. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Sai kallo ya koma kan Imam da ya sunkuyar da kansa ƙasa tamkar ƙasa ta tsage ya shige. Yaushe Intisar ta koyi rashin kunya irin haka? Yaushe Intisar ta zama haka ne wai? Intisar kuwa ta dubi Auwal ta yi mishi murmushi ta wuce tana taku ɗaya bayan ɗaya. Auwal na ganin ta wuce ya fasa ihu. Ya dubi Imam ya ce, "Haba jama'a, ni dai na san biri ya yi kama da mutum ai. Ta yaya yarinya kamar Intisar za ta liƙe maka Imam? To yau dai kan mage ya waye, mun fahimci kai ne kake kiɗanka kana rawarka, sai ka zo nan kana cika mana baki. Idan so kake ka koma gare ta, ai ba haka za ka yi ba. Sai ka rusuna ka ba ta haƙuri, ita da ahalinta, tunda yarinyar nan da mutunci da tausayi. Na san ta za ta amshi uzurinka." Ya yi shiru ganin ƙanwar Imam ɗin Yusra gaban Yusuf ta durƙusa ƙasa tana kuka tana magana. Na zo gare ka ne don Allah ka dube ni da idanun basira ka saurari uzurina Yusuf. Tuntuni nake gaya ma yayana Imam ina son ka, amma ya kasa gaya maka, wanda hakan ni ya cuta ba kai ba. Tuntuni kake burge ni matuƙar burgewa, duk sanda na ganka farin ciki ne yake sallama a gare ni. Hakika Yusuf, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ko yanzu zuciyata ce ta gaza jurewa baki ɗaya, na rasa nutsuwata akan rashin sanin matsayina a gare ka Yusuf. Ko da yaushe ina tunanin yadda zan tunkare ka da maganar abin da ke damuna, amma ina gudun jin baƙar amsar daga gare ka. Domin jin amsar da ba ita zuciyata ke buƙata ba, tabbas zan afka cikin baƙar rayuwa mai cike da ƙalubale mafi muni. Yusuf, na rantse da Allah bana ji bana gani, ƙaunarka kawai ita nake na sa a gaba. Na manta rabon da na ji farin ciki a rayuwata. Kullum da zulumin irin amsar da zaka bani nake kwana nake tashi. Kuka take sosai tana karawa, abin gwanin ban tausayi. Imam ya tashi a fusace ya fusge ta da nufin barin wajen da ita. Ta ƙwace hannunta ta dube shi cikin kuka ta ce, "Waye kai a gare ni da zaka shiga rayuwata? Na jima da cire ka a babin zuri'ata tunda na ji abin da Intisar ta ce. Na sama wa raina na barka don samun farin ciki na Yusuf." Ta ƙwace hannunta ta koma ta kama hannun Yusuf ɗin ta ce, "Don Allah kada ka yi amfani da abin da ya wuce ka ce za ka hukunta ni. Ina matuƙar ƙaunar ka sosai Yusuf, don Allah ka so ni." Shi kam Yusuf sai abin ya koma masa tamkar a fim. Wai shi Yusra take so. Lalle akwai drama mai girman gaske, don babu wanda ya isa ya sa ya so ƙanwar Imam. Na haka ya miƙe sai ya kama hanyar gidansu ko waige babu. Yusra ta ɗora hannu a ka ta ci gaba da kuka tana kiran sunan Yusuf ɗin. Sai mutanen wajen suka koma kallon kallo domin abin tamkar da gayya. Awwal ya dubi Yusra ya ce, "Yusra, ki sani laifin wani ba zai shafi wani ba. Sannan kowa da irin tunaninsa haka da irin ranarsa. Insha Allah Yusuf zai so ki. Na haka ki kwantar da hankalinki, maza ki koma gida. Kada ki sake kuka, kin ji?" Kai ta ɗaga masa tana share hawayen fuskarta ta miƙe ta wuce. Awwal ya dubi Imam ya ce, "Dama haka duniya take, budurwar wawa ce. Yanzu ya za ka yi kenan? Kai ne rashin mutunci, kai ne rashin mutunci, kai ne zagi da dukan ƙanwar Yusuf. Yanzu ya za ka yi kenan? Dama haka rayuwar take, baka san inda rana za ta faɗi ba. A yau ya kenan za ka yi da ƙanwarka na son zama mata ga ahalin Intisar? Yanzu ya za ka yi da tarin rashin kunyar da kai wa iyayen Intisar?" Imam dai wanda zufa babu abin da yake domin babu irin kunyar da bai ji ta ba yau. Shi kam wani irin hukunci zai mai Yusra ne? Su kuwa sauran sai murmushi suke domin ga alama abin ya yi musu daɗi. Ba kamar zuwar Intisar ya fi ba su annashuwa. Sai ga Yusra ita ma ta ƙara ba su kala. Imam da ya bar wajen bai tanka ba, jikin shi duk yayi sanyi. Intisar na shiga gida ta shige ɗakinta tana tsakin me yasa bata kwashe shi da mari ba. Tabbas zuciyarta banza ce tunda bata iya rama duka da zagin da Imam ya mata ba. Dubawa ta ga ko sarkin bakar maganar ya maido mata da amsar maganar ta. Ilai ko ya maido mata. Cike da tsakuwa ta buɗe ta ga me ya rubuto.
Gaskiya yarinya kin ci abinci. Saura ruwa kawai ya rage ki sha. To bari ki ji in gaya miki. In dai ni ne Aiman to dole ki yi ladabi da biyayya ki ba abin da na ce. Sannan daga yanzu na baki umarnin ki dinga magana a group ko kuma ki sha mamaki. Wani me sunan ki ma? Intisar dai ba suna ba ne, maza gaya min sunanki. Wato ni kike maka shedi, to ki sani ni yanzu na fara shiga cikin rayuwarki. Ki sani yarinya, daga yayanki Aiman. Da gaske gayan so yake ya kai ta bango, don haka cikin fushi ta maida mashi amsar. Sannu ƙasa ƙarewar girma. Ina ga kai ne ka yanke wa ƙasa cibiya ko? To duk abinka ka tsaya a kanka ka daina shigowa lamarina domin wahala za ka sha. Yarinya tare da yaro ko? To ka sani in dai kai yayana ne to ba shakka ni sai dai ka kira ni da gwaggwanka dan na san girma na ya fi naka. Yaro man kaza daga gwaggwanka Intisar. Ta tura mashi tana dariya sai ta manta da shafin Imam baki ɗaya. Jirgin su Abdul na sauka suka iske saurayin Finat domin kafin su taho ta tura mishi message. Ya kwashe su ya kai su wani gida, ya fice ya kawo musu kayan abinci. Ya ware Finat don jin waye take tare da shi, ko lafiyar kafa babu. Ta bashi labarin komai, ya kuwa ji mugun daɗi domin dama a kwanakin nan bai da kuɗi, cikin wani irin hali yake. Don haka suka shirya amsar kuɗin hayar gida gun Abdul ɗin. Cikin lokaci kaɗan suka amshi kuɗaɗe masu dama a gun Abdul ɗin. Zuwa yanzu ƙafar Abdul ta yi matuƙar nisa a ciwo domin yana ganin yadda cinyar shi ke wani laƙumewa. Ga inda yake raunin sai zubar da wani irin ruwa mai kauri da wari yake. Gashi sai jin wani motsi yake alamar tsutsotsi na yawo a cikin shi. Yanzu ko ƙofar bai iya takawa dan cinyar sai zabtarewa take. Ga wani tashin hankali kuma yanda Finat da san bata kulawa da shi kamar farkon zuwan su ƙasar. A gaban idon shi suke iskancin su da gayan da ta ce mishi ba saurayinta ba ne ko abota ba sa yi, saurayin ƙawarta ne. Baki ɗaya ta amshe kuɗaɗen sun koma gunta. Yanzu har ta abinci so yake yayi mashi wahala. Gashi zaune waje guda. Ba ƙaramar wahala yake sha ba idan kashi ya kama shi domin ba ciwon wasa kafar shi take mashi ba. Yanzu ma hakan yake domin bayan gida ya kama shi sosai. Kuma ya rasa mataimaki. Finat ce zaune kan cinyar sabon saurayinta mai suna Joy. Ta jiyo murya Abdul yana ta kwaɗa mata kira kamar wanda ya faɗa masai. Ko bata tambaya ba ta san bayan gida ne zai yi. Kuma babu uban da zai ta jigilar kai shi, ƙato da shi ta riƙa wani kai shi. Na haka ta rungume Joy suka ci gaba da abin da suke yi. Kuka yake yana kiran sunan Finat da ƙarfi. Ƙarshe dai yana ji yana gani a wanda ya yi. Nan da nan wari ya gume ɗakin baki ɗaya. Shi kanshi warin ya dame shi ainun. Warin bayan gidan ne ya sa Finat suka dawo hayyacin suna toshe hancinsu. Dan ba ƙarya warin ya kai wari. Ta kuwa shiga ɗakin cikin masifa tana tambayar shi wani irin wulaƙanci da ƙazanta ce ta sa yi kashi a zaune. To wallahi ba uban da zai sani da zai sa ta taɓawa. Ba za ta gyara ba. Ta wuce ta tsinci kayanta ta fice tana mitar idan ya ga dama ya gyara ɗakin, idan bai gani ba ya bar shi, ita dai ba za ta sake dawowa ba sai bayan kwana 2. Abdul yana ji yana gani Finat ta fice daga gidan maƙale da juna ita da saurayinta. Babu yadda bai yi ba amma ya kasa tashi. Daga inda yake haka yayi ni cikin wannan ƙazantar gawari ya dame shi. Lokacin da Sifina suka bar gida, ashe akan idon saurayinta Samuel suka fice. Murmushi yayi na ko a jikinsa ya shige gidan. Ɗakin ya nufa don ya san Abdul na ciki. Warin da ya ji ne ya sa shi toshe hancinsa ya shiga ɗakin da ƙyar. Abdul har zuwa lokacin kuka yake sosai gwanin tausayi. Yana ganin Samuel ya ji farin ciki don ya san shi zai iya taimaka mishi ya raba shi da najasar da ke jikinsa. Samuel ya dubi Abdul ɗin yana jin tausayin shi amma fa bai jin zai iya taimaka mishi. Dan haka ya juya zai koma. Sai kuwa Abdul ya fara ihu da dogon ya zo ya taimaka mishi. Da hannu yake nuna masa ya bari ya dawo, ya fice abinsa. Kukan sai ya tsaya ya rasa abin da ke mishi daɗi a rayuwarsa. Wace irin rayuwa ce wannan yake fuskanta?
Ya za a ce duka-duka ko shekara bai ba da barin gida tare da maƙudan kuɗaɗe masu nauyi. Amma wai yau shine haka cikin ciwo a wulakance, babu jin daɗin rayuwa, babu facaka, babu wani motsi sai tashin hankali da bai san ranar barin shi ba. Samuel ne ya shigo tare da wata gajeriyar yarinya, ya nuna mata Abdul ɗin ya fice. Toshe hancin ta tai kafin ta wuce banɗakin. Ta jima sai ga ta ta fito, kai tsaye ta nufe shi ta kama shi ta baya da nufin miƙar da shi tsaye. Wata uwar ƙara ya saka domin wani mugun zafi ne ya soki ƙafar mai ciwo. Kallon shi ce sai a lokacin ta ankara da yadda ƙafa guda take kamar babu cinya. Ta jima tana kallon tana son ta fahimci yadda za ta yi da shi. Ba dai ta iya ɗaukar shi balle ta ɗauke shi ta kai shi ta wanke mishi. Dabara ce ta faɗo mata, don haka ta koma ta ɗebo ruwa, ta da ta kama ta cire rigar ta dawo kan wandon, nan kuma ake yin ta. Domin koya ta taɓa ƙafar sai ya kwaɗa ihu. Ƙarshe dai ta taɓe bakinta ta kama wannan ta bincike ta wurgar gefe, ta goge kashin da rigar, ta saka ruwan ta wanke mashi inda take iya wankewa, ta sunkuci kayan ta kai waje, ta zubar da su a shara. Ta fito da riga gajera da wando gajere ta saka mishi, sai ihu yake yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Yunwa yake ji kamar me, amma babu abin da zai ci. Na haka ya haƙura ya kama tunanin yadda za a yi a kai shi asibiti a duba shi. Amma da wane kuɗin zai je asibitin? Kuɗin da ya zo da su duka suna gun Peanut, waɗanda suke ajiye cikin ɗakin ba su da yawa. Yarinyar ce ta dawo ta tambaye shi kuɗi, ta siyo abinci da sauri ya nuna mata inda kuɗin suke. Cikin sa'a kuwa ta samu ta ɗiba ta fice. Ya bi ta da kallon ko wace ce ita kuma. Linda yarinya ce wadda duniya ta ɗaga sama a shekarun baya, ta yi suna sosai ta shahara. Haka ta watsa kala, babu wani ɗan matashin da bai san da zamanta ba, in dai akan harkar bariki ne. Linda yar asalin Najeriya ce wadda a wancan zamanin saurayinta mai suna Monday ya jawo ta nan ƙasar. A cewar sa sai ta fi samun kuɗi. Haka sai ta fi samun manyan abokan harka waɗanda za su dinga ɗaga darajarta. Da yake Allah ya zuba mata son kuɗi, sai ta amince ta sulale ba tare da sanin iyayenta ba. Ta bi Monday suka bar Najeriya. Sai dai zuwan ta ƙasar tabbas ta yi suna, haka ta tara abun duniya na ban mamaki. Kowane kulab da hotel murna suke da zuwan Linda a ƙasar, domin da manyan ƙasar take mu'amala, ba ta kula ƙananan masu kuɗi. Shi kanshi Monday sai da aka wayi gari ta manta da shi a rayuwarta. Ba ta da lokacin sa, ko da yaushe tana can tare da ministocin ƙasar da sauran jigajigan ƙasar suna holewa. Bata rasa shekara 5 ba ta mallaki gidaje da filaye tare da manyan motoci a cikin ƙasar. Kuɗi kuwa ita kanta bata san adadin nawa ta mallaka ba. Tana cikin cin karanta babu babbaka ministan ƙasar ya yi baƙo, wanda ya gaya mata ita ce za ta sauƙi baƙon gidanta ta sa shi cikin farin ciki da annashuwa. Haka kuwa aka yi, ashe ministan ƙasar Amurka ne. Kasancewar babu wanda ya san da zuwan shi, yasa ba wani zuba iyayen matakan tsaro ba na kulawa da lafiyar shi sosai. Sai waɗanda dama tare yake zuwa da su. Duk sanda tafiya ta kama shi ba ta nesa ba, wato amintattun jami'an tsaronsa. Tunda ya zo suke holewarsu, domin Linda tana da matuƙar farin jini gun mazaje. Duk wanda ya shigo hannunta bai iya barinta. Cikin daren ranar wasu mutane biyar suka shigo gidan suka kashe masu gadin gidansa da mai gadin gidanta, suka kashe ministan suka gudu. Cikin rudewa ta kira wayar ministan Ingila ta gaya mishi abin da ke faruwa. Ai kafin wani lokaci jami'an tsaro sun cika gidan da kewayen unguwar baki ɗaya. A taƙaice dai sai da Linda ta rasa komi nata, domin an ce ita ce ta kashe shi. Kwangila aka bata. Da ƙyar ta samu ta sha bayan ta yi zaman gidan yari na wata 8 cif. A gidan yarin ne ta haɗu da Samuel, shi kuma an kai shi da laifin tura yarinyarsa ruwa, bata mutu ba aka fitar da ita. Tun a gidan yarin suka kulle, bayan ya fito ne ya shiga ya fita ya fitar da ita daga gidan yari, ya aje ta gidan shi tamkar matar shi. Sai dai lokacin da wata rashin lafiya ta same shi ya je asibiti, aka tabbatar mishi da ya kamu da cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, ko bai tambaya ba ya san a gun Linda ya samu. Na haka ya da kama ta da duka kamar zai kashe ta. Da ƙyar ta kwaci kanta. Tun daga ranar ya kore ta daga gidansa, sai dai ba ta da inda za ta, na haka take zaune madadin mai gadi a gidan nashi. Na haka yau ce ta je ta kula da mara lafiya.
Da ya gaya mata haka ba ƙaramin daɗi ta ji ba, domin sai ta yi bara take samun inda za ta ci abinci. Cikin hanzari sai ga Linda ta dawo ta siyo musu abincin, ta miƙa mishi nashi, ita kuma ta zauna a falo tana cin nata da sauri kamar wani zai ƙwace mata. Sai da ta kimtsa sannan ta dawo gunshi ta bashi ruwa ya sha. Ya rufe idonsa yana tunanin rayuwarsa ta baya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.